Za ki ta bangaje min ƙafata?
To na gani ne da zaki min masifa?
Ni nake miki masifa?
To in ba masifa ba ni na ce ki ajiye kafa ta yanzu in bige miki?
Oh, saboda ke kina da girman kai ba za ki iya bani haƙuri ba?
Oh, ni cewa mai girman ka? To na bige miki kafa idan kina da abin da zaki ki.
Duk ranar da kika kuma yi min haka a gidan nan sai na yi miki tsinannen duka.
Nasir.
Larayya, ya aka yi? Zauna mana.
Ni ba zama ne ya kawo ni ba. A gaskiya magana na so in gaya maka. Abin da ake min a gidan nan ya fara isata. Bambancin da ake nuna min a gidan nan ya fara isata, kai wa matarka magana.
Me kuma ya faru?
Haka kurin sai ta ɗauki abu ta amfani ta kyauta da shi don tana gadara.
Yi haƙuri ki zauna. Yi haƙuri ki zauna, zauna Larai. Ko ba kya ji? Larai, ki sani cewa duk abin da kika gani a gidan nan ba komai ba ne na saya da kuɗi na. Wani abin baiwa Allah nan ita ta sa kuɗin ta ta saya. Wani ne na saya, wani kuma tare muka haɗa kuɗi muka saya don mu amfana. Saboda haka Rukayya ni ba abin da ce mata sai dai Allah ya saka mata da alheri. Duk abin da mace take wa namiji ji daɗi na kyautatawa ta nemi. Amma ba zan yadda ta danne maki haƙƙinki ba. Idan har kina da haƙƙi zan baki haƙƙinki.
To shi kenan. Idan ba za ka yi maganin abin ba, wallahi wallahi zan yi magani.
Yaki. Na ce yaki ke. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Salam.
Ka zauna mana.
A ba komai wallahi.
Sannu da zuwa.
Ina yini?
Ina wuni.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Mun same ku lafiya.
Ina gajiya. Ya mutan gidan lafiya?
Lafiyar su kalau wallahi.
Madalla.
Na zo ne miki albishir ne.
Goro, me ya faru?
Da in ban zo ba mai yiwuwa ku haɗu da ita ta gaya miki.
Haka ne.
Yawwa. Na biya kujera aikin hajji wannan shekarar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka gode wa Allah. Yaushe?
Jiya na je na biya.
Alhamdulillah. Allah sa ku je a sa'a.
Amin.
Allah ya kai ka a sa'a. Allah ya ba da sa'a tafiya.
Amin. Amin amin. Kin san ita ma hukumar alhazai ta biya mata ma'aikatar da take aiki. Tana ɗaya daga cikin wanda aka ɗauka za su tafi su aiki. Saboda haka maimakon ta tafi ita kaɗai sai na gani ma ya dace in biya don mu haɗu gaba ɗaya mu tafi.
Rukayya? To.
Rukayya ba.
Yaran zamani. Ka ce dai ka biya muku maka. Za ku tafi ga kafar ka ga tata. Shi ne magana.
A ba haka ba ne. Ai inda kin saurari rediyo kwana 4 da suka wuce ana ta faɗar sanarwar cewar ga irin mutanen da hukuma ta ɗauki nauyin turawa aikin hajji. Saboda haka bi sunanta kuma a cikin wanda ake faɗa ba ni na biya mata.
Shi ke Allah sa'a ya sa'a. Allah ba da sa'a tafiya.
Amin.
Ikon Allah.
Yanzu zan fice. Ga ɗan wannan da muka yi magana zan kawo ko? Dan mun yi magana zan aiko da wannan kuɗin ko da Allah ya sa tafiyar ta zo. Kin ga ba matsala kenan. Yawwa. Da abin da ya taso ɓangaren ki asibiti menene to sai a amfani da su kuma na dawo.
Madalla.
Yawwa.
Madalla. Allah sa ku je a sa'a.
A huta lafiya. Amin.
Allah ba da sa'a tafiya. Anya wannan ba da ke ba shi ya biya ba.
Eh, dama ba wata magana ba ce illa na ga lokaci yayi tunda na sake sabon aure, yanzu ba mace ɗaya ce da ni ba. Kuma ita Rukayya akwai haƙƙunanta da ke hannuna. Sai na ga lokaci yayi da zan yi kasafin dukkanin lissafin haƙƙinta da ke hannuna da in miƙa in danƙa mata a hannunta.
Tambayar ka dai?
A baba, ba tambaya ta ta ba, illa kawai na yi lissafi ne ni kaɗai.
Ta amince da lissafin naka wanda ka yi?
Shi isa a yanzu nake so in gabatar da shi a gaban ku don ku zama shaidu.
Baba, ina da magana.
To menene maganar ki?
Ni dai Nasir ko ba aure na yake ba, Nasir ɗan uwana ne. Kuma ni ko me na yi masa zumunta na yi wa. Saboda haka ni na yafe masa duk abubuwa na da yake hannunsa.
A'a Rukayya, ƙauna dai kin riga kin nuna min, to Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci. Amma abin da na yi shari'a ce ta ba da dama a yi, haƙƙinki ne da ke hannuna ya zama wajibi tilas in zo in gabatar da shi gaban magabata su san cewa na baki kayan ki gaba ɗaya.
Nasir, ai ba roƙa na kai ba, ni dai na ce na bar ma, kuma hakan ma shari'a ce.
Kai, ku dakata da Allah. Wannan fa ba abin da zai yiwu ba ne ba. Ko ba gaskiya ba? Haƙƙi wanda ka sani nata ne a wurinka, to dole ne ka dawo mata da abinta. Ko ba komai akwai 'ya'ya a tsakaninku. Abin dubawa kenan.
Ai bai kamata mu shiga haƙƙi irin wannan na mace da miji ba. Ko ba komai ai mijinta ne. Bai kamata mu sa baki a cikin wannan magana ba. Sai dai in mun ga za ta ɓaci.
To, yanzu yaya kai ne babba a wannan zama namu. Saboda haka akwai magana da kai ya kamata ka yi ta, amma zan ari bakinka ni in yi wannan magana. Ubangiji Allah ya muku albarka. Mun gode wa Allah bisa ga wannan zama da muka yi, mun fahimci juna. Allah Ubangiji muku albarka.
To tunda ku haka ta samu sai ka mana addu'a.
Sallu ala nabiyyi. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
Rukayya. Ke ma zauna nan kusa da ita. Larai.
Na?
Rukayya, na haɗa mu gaba ɗayanmu ne nan. Ke Larai, kin san cewa Rukayya za ta tafi aikin hajji.
Na?
Kuma kin san cewa ta dalilin aikin ta za ta tafi. Haka ne? Kuma kin san ni ma za ni. To maimakon mu tafi mu baki ke kaɗai a gida ba tare da mun yi wani arrangement ba, shine na ce mu zo na gaba ɗaya mu san me za mu bar miki, me za a baki, me za a yi har mu dawo daga aikin hajji. Me kika gani?
Duk abin da ka ce a yi shi za a yi.
Rukayya, me kika ce?
A ganina, ina ganin bai kamata mu tafi mu bar ta ita kaɗai a gida.
Kina nufin ta koma gidansu in mun dawo ta dawo?
Ba abin da nake nufi kenan.
Nufina ina da kuɗi zan biya mata mu tafi tare da ita.
Iye? Kina ganin ke baki takura ban kika haka?
Ai da na takura ni ma kaina ba zan zo ba zan faɗa hakan ba.
Kin ji an biya miki.
Ki biya! Yo Allah na, na gode, na gode. Dan Allah, dan Annabi abin da na yi miki ki yafe mu. Dan Allah
Ya wuce.
Ya yafe mu, dan Allah abin da na miki na gode ƙwarai da ƙayya, dan Allah ki haƙuri.
Ya wuce.
Da za ki faɗa wa ko suka tambaye ki, ba ni na biya mishi ba, mijinki ne ya biya.
A'a, ba za a yi haka ba. Aiki kika aikata alheri, dole aikin alheri ya dawo gare ki. Duk wanda ya tambaye ta, ke kika biya mata, domin ma zai zama ilimi ga al'umma cewar zaman kishi ba zaman gaba ba ne, zama ne na taimakon juna.
Ƙwarai kuwa.
Na gode da gidan Allah ya gane ni. Gafarta mu.